To shine wasu malamai suka ce wancan hadisi yana gaya maka abin da ya fi yawa ne, wato ana gaya maka galibin abin da yake kasancewa, ba wani abin da zai iya ɗan faruwa wani ɗan lokaci ba. Domin lokacin da aka yi wa aka yi wa Alhassan al-Basri tambaya game da wannan hadisin, ya ce labudda linnasi min mutanaffisin ko min tanfis. Ya ce eh, dole ne akwai wasu lokuta da mutane za su ɗan lumfasa. Don haka ko da abin haka yake a sunna ta Ubangiji, to akwai kuma lokacin da za a ɗan samu numfasawa, a ɗan kawo wani zamani kuma da za ka samu ɗan canji mai kyau. To saboda haka kaga shi ma yana nuna cewa abin a ƙa'ida ce da take al'aglabiya, ba mutsarida ko yaushe ba. Wasu malaman suka ce a'a, shi kansa Anas dan Malik ko kuma Abdullahi dan Mas'ud, wanda shi ma an rawaito wani hadisi daga wajensa, shi ma ya fassara abin da ake nufi da wannan hadisi. A lokacin da aka yi masa tambaya cewa to ai akan samu wasu lokuta da za su zo wanda suke masu, wato akan samu sauƙi a ciki, ya ce a'a. Ya ce abin da nake nufi ko abin da ake nufi ba wai ana nufin wato samu ba, ko duniya ko yalwa ko arziki ko abinci, ba wai wannan ake nufi ba. Ya ce laisa la a'ani almala yufiduhu wala al'aisha yusibuhu, ba wai ina nufin rukiyar da mutum zai samu ba ko kuma kyakkyawar rayuwa da mutum zai samu, wannan ba shi ake nufi ba. A'a, ana nufin la ya'ti yawmun illa huwa aqallu minhu ilman, la ya'ti yawmun illa huwa aqallu ilman min alladhi qablahu. Dukkan wani zamani da zai zo kuma sai ya zan ilimi yana raguwa fiye da yadda yake a baya, raguwar da take fiye da ta baya. Saboda ka ce to kuma idan malamai suka zanto babu su, to kuma za a rasa masu umarni da kyakkyawan abu, a rasa masu hana mummunan abu, daga nan kuma zukata sai su lalace, daga nan kuma sai al'umma ta halaka. Wato ya fassara abin da cewa ana nufin ƙarancin ilimi na sanin Allah, ƙarancin masu cewa a yi daidai, ƙarancin masu umarni da kyakkyawan abu su hana mummuna, su ne za su zai ta faruwa. Duk sanda wani ya tafi kuma wani ba zai mai gurbinsa ba, duk sanda wani ya tafi wani ba zai mai gurbinsa ba. Haka abubuwan za su yi ta tafiya har a waye gari babu mai ce ma wani kaza da kake yi ba daidai ba ne ka bari, ko ka zo ka yi abu kaza shine mai kyau. A waye gari babu al'amiruna bil ma'ruf annahuna anil munkar. To kuma kudan aka dubi yadda rayuwar take tafiya a yanzu, ba wai ana maganar magana ce ta ci da sha ba, a'a, ana magana ce ta gyaran zuciya da samun kyakkyawan ɗabi'u da kyawawan halayya da kyakkyawar alaƙa tsakanin bawa da ubangijinsa. Idan muka lura cewa dokuta na ƙara tafiya, abubuwa suna ƙara raguwa, wato nagarta ta zuci tana ta ƙara raguwa. Ko da kuwa an samu sha'anin wadata ta samu tana ƙaruwa, to amma kuma nagarta tana raguwa. Idan muka duba rayuwarmu a baya can, samun da yanzu ake da shi da ba a da shi a haka a baya can. Masu kuɗi da yanzu ake da su a da ba a da su. Mutane yanzu da suka mallaki wasu abubuwa na jin daɗin rayuwa da can ba a da yawa kamar haka. Zaga mutane an mallaki gidaje, an mallaki motoci, an mallaki manyan shaguna na sana'a, an mallaki wasu abubuwa da yawa wanda a da can duk babu wannan wadatar sosai. To amma kuma nagarta a da can tafi yawa. A da can mutane sun fi nagarta, a da can an fi samun masu jan kunne su hana kuma a hannu. A da can an fi samun waɗanda suke yin ilimi da tsoron Allah, ilimin da zai sa su su riƙa faɗa wa mutane gaskiya. Amma yanzu ko da an samu masu ilimin, kaɗan ne ko masu faɗar gaskiyar, kaɗan ne waɗanda za su yi umarni da kyakkyawan abu. A cikin ma'asar ɗin da suka zo daga Abdullahi ɗan Mas'ud, yake cewa malamai ne za su zo su tafi, kuma wasu su maye gurbinsu su sanya tufafi irin na malinta, suna kuma yi wa mutane fatawa da ra'ayinsu.
Yuftuna bi ara'ihim, haka ya ce, suna yi wa mutane fatawa da ra'ayinsu, ƙarshe su kai mutane su baro, su halakar da mutane, su halaka a wajen Allah subhanahu wata'ala. To wannan shine lalacewar zamanin da wasu malamai suka fassara hadisin da shi. Ba wai ana nufin lalacewar zamani ta fuskar cima ba, ta fuskar abinci, ta fuskar sutura, ta fuskar kayan walwala, kayan marmari, ba wannan ne ake nufi ba. Ana nufin lalacewar zamani ta fuskar lalacewar zukata, ta fuskar lalacewar tarbiyya, wanda kuma duk wani wanda ya dubi rayuwar da yanzu al'umma take ciki zai fahimci haka. Kusan kullum abin ƙara taɓarɓarewa yake, kullum abin ƙara taɓarɓarewa yake. Abinda ba ka tsammanin za ka gan shi na rashin tarbiyya, na fasadi, na baɗala, yanzu gashi nan ya zama ko ina ma. Abu ne da ba ma a yin sa a ɓoye, ana fitowa a bayyana, kai har ya an waye gari ma wasu alfahari ma suke da abin. Ma'ana idan ma sun yi fitowa suke yi sai alfahari da irin abin da suke yi na barna, na rashin kyautawa, da mutum ne zai yi abin da bai dace ba, amma shi da kansa zai ɗauki hoto, hoton ma ba wai hoto da skararre, hoto mai motsi na bidiyo, ya saka kuma a cikin shafinsa ko ya ta yadawa a cikin sauran platforms na dandali na sadarwa. To kaga munin abin kullun karuwa yake, kullun karuwa yake. Duk wata hanya da aka fito da ita wacce ya kamata dan adam ya yi amfani da ita kan wajen abin da zai ciyar da shi gaba, wajen abin da zai ƙara kyautata alaƙarsa da Allah, maimakon a yi amfani da wannan damar da wannan sauwaƙewar da Ubangiji ya yi ma ɗan adam, sai kuma ya zanto barnar da ake da ita ta ninninka abin da ake da ita na amfani. To kaga a haka in ka fahimci hadisin zaka ga cewa ai lalle la ya'ti zamanun illa wallazi ba'dahu sharrun min, babu wani zamani da zai zo sai kaga wanda zai biyo baya ya fi zama sharri, ya fi zama sharri ga ɗan adam, domin za ka yi ta ganin abubuwan da zai ƙara sa Ubangiji subhanahu wataala ya fishi da ɗan adam. Allah ce falamma asafuna taqamna minhum, yayin da suka ba mu haushi suka bakanta mana, sai muka kama su da munar azaba, muka azabtar da su. Don haka duk sanda ɗan adam kuma ya ci gaba da yin abin da zai zanto barna ce, abin da zai fusata Ubangiji, to kuma yana ƙara tunkarar halakar sani, yana sani ko baya sani. Ubangiji subhanahu wata'ala baya halaka mutane haka kawai. Kuma kan rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin wa ahluha muslihun. Allah ce Ubangijinka baya halakar da wata alƙarya dan zalunci alhalin mutanen cikinta suna gyara. Ubangiji subhanahu wata'ala idan dai har ai zanto akwai masu gyara a cikin al'umma, akwai masu hana wato mummunan aiki su yi umarni da kyakkyawa, to Allah baya halakar da wannan al'ummar. Amma in ya zanto masu ɓarnar su suka fi yawa, kuma sannan masu hana ɓarnar kuma kullum suna raguwa, kullum suna raguwa, kuma ana samun waɗanda suke promoting ɗinta, suke ƙara wato haɓaka ta a cikin al'umma, suke ƙara fito da hanyoyin yadda za a yi ta ma, ko ma su maida ta ta zama halal ce malal, maimakon ma mutane da suke yin laifi suna jin laifi suke a wayi gari ma su riƙa jin ma ai ba ma laifi suke yi ba. To kaga wannan babu shakka sharri ne wanda ɗan adam ba zai kai labari a cikinsa. Mu duba mu ga yadda yanzu rayuwa ta koma tamu, umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna, har ma yana neman ya sake ɗaukan wani ya bashi ma wani suna daban. Yanzu mutumin da zai ga abin da ba daidai ba ya ce a bari, kowa na daina yin abu kaza, zai ce kafi ya sa ido. Wato umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna ya koma sa ido, wato kafi ya sa ido. Ga ana cewa wannan fa abu ne da ya shafe shi, shi wani abu ne privacy ne nashi, bai kamata kana shiga cikin harkar da ba taka ba, ka bar shi shi da Allahnsa, shi da Ubangijinsa. Yaya za ka shiga tsakanin bawa da Ubangijinsa? Ina ruwanka da shi? Kusan kalmomin da yanzu suke ta yawo kenan. Yayin da wani zai zo ya yi abin da ba daidai ba, a fito ana cewa ai kaza da kake dinan bai dace ba, sai ci to ina ruwanka, ina ruwanka, kafi ya sa ido, kai ka ji da kanka mana, ai kowa ma mai laifi ne. Wato ana neman a nuna cewa shi umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna ya zama Shiga sharo ba shanu, shiga harkar da ba taka ba, shiga harkar mutane, shiga privacy nasu. Wanda kaga wanda yake nuna maka cewa an kai wani matsayi da al-islah da gyara zai zo ya koma shine laifi, shine barna. Barna kuma ita ce yanci na mutum ya yi abin da ya ga dama, ai yana da yanci, bai shiga haƙƙin kowa ba. Wannan kuma tsakaninsa ne da Allah, tsakaninsa ne da Ubangijinsa. Babu shakka wannan irin zamani da muke ta ƙara shiga ƙanƙani ba, ba ƙanƙani ba. Hadisai da dama sun nuna mana cewa Allah subhanahu wata'ala zai kawo mana taimako duk sanda wani abu ya taso, matuƙar za mu riƙa umarni da kyakkyawan abu mu hana mummuna. Ba a taɓa cewa ana son a samu wani zamani wanda shi a cikinsa gaba ɗaya ba masu laifi ba, ba a taɓa samun wannan ba. Ko lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi lokacin da ya fi kowanne tsarki, ya fi kowanne zamani nagarta tun kafuwar duniya, ba a taɓa samun lokaci da ya samu mutane nagartattu ba kamar zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka ana samun laifuffuka nan da can, ana samun wanda zai yi sata, ana samun wanda zai yi zina, ana samun wanda zai sha giya, ana samun wanda zai cutar da ɗan uwansa, ana samun munafukai, ana samun masu bautar wani Allah, ana samun wasu addinai da ba na gaskiya ba. Duk akwai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da cewa alkhairin shi yafi yawa. Sannan kuma waɗanda suke yi ba daidai ba ana hukunta su, waɗanda suke buƙatar umarni da kyakkyawan abu ana yi musu. Saboda haka wannan ya sa zamanin ya zama zamani tsarkakakke. To haka duk sanda za a kwatanta irin wannan, ko da za a samu masu laifuffuka, za a samu masu manyan laifuffuka da ƙanana, in dai har akwai masu cewa a daina kuma ana mutunta su, babu shakka al'ummar za ta yi ta samun tallafi daga Ubangiji, za ta yi ta samun taimako daga Allah subhanahu wataala. Amma in ya kai umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna ya an waye gari shine laifi, shine ba daidai ba, to babu shakka wannan al'umma tana ƙara shiga cikin halaka ne da musiba. Don haka wannan faɗa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗaya daga cikin mu'ujizozinsa ne, kuma haka take ta tabbata. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta taquma sa'a, har lokacin da alƙiyama za ta tashi. Akwai batu na saukar Annabi Isa alaihi salam, akwai batu na zuwa na bayyanar Mahadi, wanda bayyanar Mahadi za ta gabata sannan saukar Annabi Isa alaihi salam. Tsakanin bayyanar Mahadi da saukar Annabi Isa alaihi salam akwai Dujal da zai bayyana. To wasu malamai suka ce wancan hadisi yana nufin har zuwa lokacin da waɗannan kuma manya-manyan alamomi na alkiyama za su bayyana, wanda su kuma su ne suke nuna cewa alkiyama gab da ta tashi take. Don haka su ba a kiyasta su cikin abin da wancan hadisi ya zaɓa ya ambata, domin babu shakka zamanin Mahadi, Allah Annabi sallallahu alaihi ya gaya mana cewa za a cika duniya da adalci kamar yadda kafin zuwansa aka cika ta da zalunci. Sai duniya ta cika da zalunci sannan Allah subhanahu wataala zai bayyana Mahadi, inda zai cika duniya da adalci, a samu yalwa, a yaƙi dukkan waɗanda suke maɓarnata, a maganinsu a bayan ƙasa. Sannan Dujal ya bayyana, nan ma kuma a shiga wata jarrabar wata take gagaruma wa ɗan adam bai taɓa ganin irin ta ba. Sannan ko bayan wasu lokuta, wasu shekaru, Allah subhanahu wataala ya sa Annabi Isa ya sauka ya yaƙi Dujal, a samu kuma gyara a bayan duniya. To wannan malamai sun keɓe wannan zamaninnukan da za su zo lokacin da waɗannan manya-manyan alamu za su bayyana cewa ba sa cikin shi wancan hadisi. Allah subhanahu wataala ya samu dace.